Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke maku sallama da fatan alkhairi a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyo mai albarka ke gabatar maku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka taka rawa a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau a cikin shirin na Mazan Jiya za mu taɓa muku kaɗan daga tarihin Kanal Garba Duba, tsohon soja, tsohon gwamna a jihohin Arewa biyu. Bayanai sun nuna cewa an haifi Garba Duba a shekarar 1942. Kana ya yi karatunsa a firamare ta Kwantagora daga 1951 zuwa 1950, sai makarantar Provincial da ke Bida a jihar Neja yanzu daga shekarar 1956 zuwa 1962. Ya shiga aikin soja a matsayin cadet ta hanyar shiga makarantar horar da sojoji a ranar 10 ga watan Disambar shekarar 1962. A can ne kuma ya haɗu da Ibrahim Badamasi Babangida, wanda daga baya ya zama shugaban ƙasa. Garba Duba ya kammala makarantar soji ta ƙasar nan, kana ya wuce ƙasar India, inda a can ma ya shiga makarantar horaswa ta sojoji, wato Indian Military Academy. Bayan dawowarsa an naɗa shi a matsayin babban dogarin gwamnan Arewa na wancan lokaci, wato ADC. Garba Duba na ɗaya daga matasan sojoji daga Arewa da suka mayar da martanin juyin mulkin shekarar 1966, inda aka kashe manyan ɓangaren Arewa da dama. Wasu masu riƙe da sarautun gargajiya a Arewa sun nanata ƙorafinsu ga sojoji 'yan yankin nan domin ganin sun ɗauki matakin ramuwar gayya, duk da cewa suna yunkurin ganin fafutukar haɗin kan ƙasar nan ya tabbata. Wasu matakai da gwamnatin soji ta Aguiyi Ironsi ke ɗauka na nuna rashin so ga ɓangaren Arewa, wanda ko shakka babu na ɗaya daga cikin dalilan da ya tunzura sojoji kamar su Garba Duba, Ibrahim Badamasi Babangida, Sani Abacha, Murtala Muhammad da Mai Jubi Sallah da dai sauransu wajen yi wa Aguiyi Ironsi juyin mulki. Yin hakan ya baiwa Yakubu Gowon, wanda dama ɗan yankin Arewa ne, damar zama shugaban mulkin soja na ƙasar nan. A lokacin da yaƙin basasar Biafra ya ɓarke, Garba Duba yana a matsayin kyaftin tun daga shekarar 1967 zuwa 1970, kuma wannan ya ba shi damar zama kwamandan sojoji masu tuƙa tankokin yaƙi, wato Squadron of Armored Vehicles. Garba Duba ya je birane da garuruwa da dama domin jagorantar kaiwa sojojin Najeriya da ke a bakin daga makamai a yankunan 'yan kabilar ta Ibo. Sau da dama Garba Duba ne a matsayinsa na shugaban rundunar ta tankunan yaƙi ke shiga mota da kansa domin zuwa garuruwan da ake ganin suna da matuƙar hatsari bin hanyoyinsu. Ya kwashe lokaci mai tsawo a rayuwar yaƙin na Biafra kafin ya koma birnin Eko domin ci gaba da lura da harkokin tankokin yaƙin. Shekaru 8 da kammala yaƙin na Biafra, Garba Duba ya samu mukamin kanal, inda aka tura shi gwamnan soji a tsohuwar jihar Bauchi a watan Yuli na shekarar 1978. Shine a matsayinsa na gwamnan Bauchi, Garba Duba ya yi aiki tuƙuru. Shine ya samar da kayayyakin more rayuwa da gine-gine domin samar da wuraren aiki a matsayin ofis-ofis da gidajen ma'aikatan da aka tura jihar, kasancewar lokacin Bauchi na sabuwar jiha. Ya samar da ofisoshin sakatariya ga ƙananan hukumomi 16 na jihar ta Bauchi a wancan lokacin. Har wa yau, Garba Duba na a matsayin gwamnan na Bauchi ne ya samar da kamfanin tarakta na Star Nigeria Limited. Fagen ilimi kuwa, ya gina makarantu a faɗin jihar domin ilmantar da yara. Kana shine ya ƙirƙiri makarantar kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Bauchi, wato Bauchi State Polytechnic, wacce a yanzu ake kira Abubakar Tatari Ali Polytechnic. A lokacin da aka fara karatu aka yi masa korafin rashin gidajen da malaman za su zauna. Garba Duba ya baiwa shugaban makarantar, wato rakta, gidan baki na Brigade Commanders Guest House domin ya zauna. Kana aka ɗibi wani ɓangare daga cikin rukunin ɓangarorin wurin zaman soji a matsayin ofishin gudanarwa na kwalejin. Har wa yau, Garba Duba ne ya samar da makarantar kwalejin darussan mulki da sauran darussa, wato School of Basic Studies, wacce a yanzu ta zama Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa.
Garba Duba shi ya faɗaɗa makarantun koyon aikin malanta da yawansu a jihar, tare da gudanar da zaɓen shekarar 1979 wanda Tatari Ali ya samu nasara. Daga baya a shekarar 1984 zuwa shekarar 1985, Garba Duba ya kasance a matsayin gwamnan soji na tsohuwar jihar Sokoto. Ya taɓa zama kwamanda a division ta biyu ta motocin yaƙi tare da harkar injiniyoyi, Second Mechanized Division, a shekarar 1987 zuwa 1988. Garba Duba ya zama kwamanda na division ta uku ta kayan sulke, wato Armored Division, kafin ya shugabanci wato a matsayin kwamanda na makarantar tsaro ta Nigerian Defense Academy Kaduna a shekarar 1990 zuwa 1992. Garba Duba ya ajiye aiki a shekarar 1993 bayan kwashe shekaru 39 yana aikin soji. Bayan ajiye aiki ya shiga kasuwanci, inda ya zama shugaban New Nigerian Development Company, kana ya zama shugaban SGI Nigeria Limited. Garba Duba har wayo ya taɓa kasancewa darakta a babban bankin First Bank, wato First Bank of Nigeria. Har wa yau ya kasance darakta a kamfanin alkama mai suna Honeywell Flour Mill tun daga shekarar 1998 zuwa yanzu. Har wa yau Garba Duba shine shugaban Leadway Pension. Ta jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan mako, inda muka taɓo muku kaɗan daga cikin tarihin tsohon soja, tsohon gwamnan jihohin Sokoto da Bauchi a zamanin mulkin soja, wato Garba Duba. Sai a kasance da mu wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin wani ɗaya daga cikin gwarzaye ɗan mazan jiya da ya jajirce domin ganin ci gaban ƙasar nan. Ne Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri, mu kasance lahiya.